A komo a wannan ƙasa mai albarka da kuma wa'annan zukata masu ƙaunar Ahlul Bait alaihi salam, kan yadda raba mu da raya ranar Imam Hussein salamullahi alaihi. Komai rintsu, duk abin da za mu iya hannuwa gare shi zai fi ƙarfinmu a kan mu hannu gare shi, kar ya raya majalisin Imam Hussein alaihi salam ya shiga ciki. Saboda wannan shine zuciyar masaniyar mu ga Shi'a. Ban san ko anan ba, amma zan iya gaya muku cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja mutane da yawa, suka fahimtar da mutane da yawa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin sirrin da ya sa Imam Hussein sallallahu alaihi ya yunkura. Abu na biyu wanda zai taimaka muku a wannan hanya din shine ka san haƙoƙinka a cikin zamantakewa irin ta ƙasar nan da kuma zaman duniyar nan ma da ake ciki gaba ɗaya, wanda insha Allah a cikin zamanmakin da muke yi, ba kawai zamantakewar Najeriya da yanko wasu al'amura waɗanda suka shafi haƙoƙi manya-manya na 'yan ƙasa, wanda haƙƙi ne wanda naka ne, in kai za ka yadda ka sai dai in kai ka yadda ka salwantar da shi, amma doka tana bayan ka, kada ka yadda wannan haƙƙin a ka salwantar da shi. Zan karanta muku wasu abubuwa kuma wanda ba kawai a zamantakewar Najeriya ba, zamantakewar duniya, tanaje-tanajen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada ta baka 'yancin ka na raya wannan lamari din. A irin arba'un ne za ku tarar da cewa har an samu irin, ina ganin bara waccan ne, ina kyautar zaton ban dare bara waccan ko bara ta sama, a ɗaya daga cikin mashahurai a Hollywood ana kiran shi Morgan Freeman, ya ziyarci ɗaya daga cikin majalis na Abu Abdullah, majalis na 40 Abu Abdullah a London. An kawo kuma irin maganganu da yake faɗa dangane da irin wayannan munasabobi. A banan nan nake gani, ban sani ba, an aiko mun ta WhatsApp nake ganin sa, amma ban sani ba na bana ne ko a na bara ne ko na wasu shekaru ne, amma dai duk rayayyen abu ne. Za mu ga cewa a majalisar Kanada wata mata ta tashi tana faɗin irin yunƙurin da Imam Hussein salamullahi alaihi yayi da kuma irin yanda Imam Hussein na 'yan adam ne gaba ɗaya, na duk mutum ne. Da haka nake cewa 'yan uwa, a wannan ƙasar ta Najeriya kana da haƙƙinka raya addininka, kana da haƙƙin rungumar addininka. Ba wanda yake da haƙƙin ya mallakan maka addini, ba wanda yake da haƙƙin ya mallakan maka addini. A chapter na 4 na tsarin mulki ake kiran shi, saboda Bahaushe ya fassara shi da abin da yake fahimta, amma tsarin zamantakewa ne gaba ɗaya, sai ya shafi mulki, ya shafi abin da ba mulki ba. Amma dai a tsarin mulkin Najeriya a chapter na 4, idan ka je tun daga sashi na 30 da tun daga sashi na 33 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da ƙananan sassan da ke ƙarƙashin waɗannan, za ka ga abubuwan da aka baka na fundamental right, na haƙoƙi na asasi wanda kake da su. Ɗaya daga cikinsu shine haƙƙin ka zaɓi addinin da ya maka, haƙƙin ka yi tunaninka, haƙƙin conscience ɗinka, wato duk abin da ka zaɓa a matsayin shi ne ka yarda da shi a matsayin addini, kana da haƙƙin ka yi shi a Najeriya. Babu wani mutum da ya mallaki haƙƙin ya zaɓa maka addini, ko yaro ƙarami ne, ba a haƙƙin a tilasta mishi addini sai abin da iyayensa ko kuma guardians ɗinsa suka tafi a kai. Idan ya girma ya zama ɗan shekara 18, ya buɗe zaɓa wa kansa. Daga shekara 18 shi ne sunan luro, mace da namiji babu bambanci. Saboda haka ku da 'ya'yanku kuna da haƙƙin aƙida, kuna da haƙƙin addini, illa kawai ku je gaba kuma a ku san menene iyakokin wayannan haƙoƙi din za ku tarar, kuma wayannan iyakokin ba su karo da ainihin wannan fundamental rights ɗin naku ba. Wannan haƙoƙi da kuke da su na asasi, haƙƙinka ne a aƙida, haƙƙinka ne a imani. Mun cika dukkan sharuɗa. Ba yau ne muka fara aƙida nan a Najeriya ba. Ko ni ɗin nan ɗan ƙaramin a misali a cikin zamantakewar Najeriya, ina jin cewa na kai na wuce shekara 30 ina yin wannan harkar ta tashayyu. Bal wala Allah na kusan shekara 30 ina kira zuwa ga abin da ya shafi tashayyu. Don haka nan muna da adadin da ya cimace mu, ma'ana muna da adadin da wato ba a isa a danne shi dan wannan minority ba ne, wancan majority, ba a isa ya wannan ba. Amma ko mutum ɗaya ne yake da aƙida, constitution ɗin Najeriya yana bayan shi akan cewa yana da haƙƙin ya runguma aƙidarsa, baya da haƙƙin a tilasta masa ko a makaranta ko a ina ne. Saboda haka ne insha Allah muke kiran shugabanni na wannan cibiya tamu da shugabannin sauran cibiyoyi su yi nazari akan hanyoyin da za su ceci 'ya'yansu daga a tilasta musu koya musu wani aƙida da ba aƙidar su ba makarantu. Ko da ta kama a ɗauka malaman Shi'a ne waɗanda za su karantar muku da 'ya'yanku, ko ɗan kaɗai ne. Na ce muku lokacin.
Karatu a Katsina, a lokacin da za mu je teaching practice, a farkon teaching practice da aka kai mu, an sa suna na cikin Babbar Riga, duk da an yi transfer ɗina zuwa na Gogo Primary School. Daga baya kuma an dawo da ni makarantar tamu gaba ɗaya, duk cikin wata guda ɗaya. Amma waɗanda suka yi teaching practice kuma, ni ma a zaman da ne na farko na gani cewa idan za ka shiga za ka yi teaching practice, za mu koyar da Arabic ne, tunda mu malaman Arabiya ne da Islamic studies. Idan za ka fita, an haɗa duka biyu mutu. A nan Najeriya ana haɗa duk abin da ya shafi Arabic, to ba kowa ke karanta shi ba sai musulmi. Saboda haka nan sai kawai kowa ya fita, sai aka ba mu da wani, sai aka ba mu da mutum ɗaya, mutum biyu, ƴaƴan Fulani ne da aka samu wani daga, amma duk sai suka fita da zanensu da kitsansu da zane-zanen su irin na Fulani. Yara za su fita ne su dawo, aka ce iyakan musulmin ke. Amma ana tura musu malami, har suna da malamin Arabi, mutum ɗaya, mutum biyu gaba ɗaya a makarantar firamare na Babbar Riga a lokacin nan, a wajen 1983, 84, 85, 86. Don haka ake, ban san abin da ya biyo baya ba, zuwa 87 ban san abin da ya biyo baya ba. Amma yanzu a yanzu wannan haƙƙin yana nan, ko mutum ɗaya ne yake da aƙida, gwamnatin Najeriya za ta ɗaukar masa malami don kare wannan haƙƙin nashi, a karantar da shi aƙidar da imani da ita. Saboda haka mu a mazhaban Shi'a muka yi imani da shi, muna fatan a shigar da shi cikin tsarin karantarwa da educational policy na ƙasa ɗin, ya zamanto mun tanaji rubuce-rubucen da za mu gabatar, wanda littattafan da su za a karantar da yaranmu a cikin Islamic studies a primary da secondary schools. Sannan a jami'o'i kuma, na yi jami'an nan Bayero, sannan na subsidiary course ɗina Islamic studies ne. Akwai wani course guda ɗaya da ake kiran shi, wanda suke Islamic studies za su sani, kamar adiyan ne wal mazahib, kamar adiyan wal mazahib, haka ne. So amma za su kare ne akan sukan Shi'a. Wannan ba su da haƙƙi akan yin haka nan, ba wani malami da yake da haƙƙi. Ya kamata ne su sanar da kowa na ko da sun san sun yarda da Shi'a a matsayin mene, a matsayin karkatacciyar aƙida ce ko ita ake rubuta ta, to su karantar da ita a gefen yadda suke karantar da sunna, don a cikin sunna ma sun yi imani akwai karkatattu. Sannan kuma dan Shi'a yana da haƙƙin kuma ya challenging wannan, ya kuma a kuma ɗauki karantarwarsa, saboda ga abin da littattafansa ke karantarwa. To ina son in ƙara tabbatar muku da cewa kuna da wannan haƙƙin, kar ku salwantar da wannan haƙƙin. Yawan da muke da shi a Najeriya, kan mu salwantar da wannan haƙƙin. Ina magana ne da dukkan 'yan Shi'an Najeriya gaba ɗayansu. In kowa baya aiki da dokar Najeriya, mu mai aiki da dokar Najeriya, tana dokokin Najeriya suna taimaka mana ne, suna taimaka mana zamantakewa. Saboda dokokin Najeriya, duk wanda ya sani ya san an tanaje su ne akan asasin haɗaka, akan asasin zamantakewa na haɗaka, wannan al'ummar da wannan al'umma, saboda al'ummu ne daban-daban a daga. Constitution din Najeriya ya fi constitution din ƙasashe da yawa, hatta na musulmi da ake raya kai. Ba wani mutum ne kawai ke zauna ya tsara shi shi kadai ba, a'a, kwakwale ne. Kuma akan haka duk abin da bai maka ba, kana da haƙƙin ka fitar da shi kuma kai ta mita a kan shi ta yadda za a saurare ka, ka bi due process, hanyoyin shari'a, a ta yadda za a amending wannan constitution, za a gyara wannan tanajin. Idan wannan tanajin ya yi karo da wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙinka, za a gyara wannan. Buɗaɗɗen haƙƙi ne, duk wanda ya bayyana yana da haƙƙin ya bayyana ko me yake bautawa. Wannan ne gwamnan jihar Kaduna yake sanarwa, kuma muka jinjina masa akan wannan sanarwa din, saboda irin ƙasa ce wadda wasu mutane ba sa son su ringa sanar da wannan haƙƙin. Gwamnan Kaduna ya sanar da wannan cewa ko me mutum ke bautawa yana da haƙƙin ya bautawa wannan al'amari. Abin da ya rage shine ƴan uwanmu na ɓangaren gwagwarmaya, mabiya Ahlul Baiti daga cikinsu, su gane, sannan kuma su tashi su san yadda za su yi su shaping din tafiyar su ta yadda za ta dace da wannan haƙƙin. Ba wanda ya haramta musu haƙƙin su na 'yan Shi'a, ba wanda ya haramta musu. Yan uwa na ɓangaren gwagwarmaya, ba a haramta muku haƙƙin aƙida ba. Mu ma ba mu saɓani da kowa kan haƙƙin ku na aƙida. Haƙƙin ku na aƙida irin haƙƙin mu na aƙida ne, kuma kuna da haƙƙi yadda kowane ɗan Najeriya yake da wannan haƙƙi din. Kar ku yadda ɗan muku wannan haƙƙi din. Amma abin da ya shafi gwagwarmaya ku wannan ta mun daɗe muna faɗan mulahaza tun kafin yanzu, a tsawon shekaru muna tattauna tare da ku, muna kiran ku ku zo mu tattauna, mu yi musayar ra'ayi na yan uwa. Abin ya gagara kuma ta ɓangaren ku ne, to ku san yadda za ku je ku warware wannan tsakanin ku da hukumomi. Muna fatan kuma ya zama to an samu sauka lami lafiya insha Allah. In kuna buƙatar taimakon mu, hannun mu abu da yake. In za ku saurari shawa, in za ku saurari nasihun mu, hannun mu abu da yake, mu yi haɗaka tare da ku, mu taimaka muku ta yadda za a yi shaping tafiyar ta gwagwarmaya ɗin ta Islamic Movement in Nigeria, ta yadda insha Allah in har aka yi wannan din, to zai iya yiwuwa hatta hukuncin da gwamnati ta yi na ƙarshe ƙarshen nan ya zama to mun iya tasiri wurin sauya wannan hukunci. Amma idan ba ta haka ba, ba yadda za mu iya yin tasiri wurin sauya wannan hukunci, saboda irin practices da za a fito da shi nan da can wanda suke bayyana a sahar Najeriya, saha A sahar ƙasa gaba ɗaya za ka ga a zahirinsu suna saba wa wasu tanaje-tanaje na wannan constitution. Saboda haka muna kira zuwa ga mutunta wannan constitution, kuma ƙungiyoyi ba tare da mun yi merging ba, tun da merging ya gagara, ba za a iya yi ba. Inda merging ya gagara, kowace ƙungiya ta san cewa akwai haƙoƙin da suka haɗa mu gaba ɗaya matsayin na mabiya Ahlul Bait alaihi salam, mu yi ta'awuni alal birri wal ihsan wurin ƙoƙarin tabbatar da zamantakewa. Wannan shine kiran da zan yi a matakin farko a irin wannan ranar. Dan ga mu a daidai lokacin da ake da matsala, gwamnati take da matsala da 'yan gwagwarmaya, take haramta su, har ake fito na fito na bakin na wanda ke bakanta rai, wani lokaci har da zubar da jina ne, wani lokaci da takura ma ɓangarori daban-daban. Ya zamanto ga mu tun da muka fara Ashura ma a garuruwa ko ina kuma ba mu daina ba. Wani kuma bayani da ya fito ba kawai a ranar Ashura ne masu fitar da wannan bayanin, Nigerian Police suka fitar da shi, shine sun tabbatar da cewa kowane mutum yana da haƙƙin ya addininsa. 'Yan Shi'a suna da haƙƙin hatta procession nasu su yi, hatta procession sun ce, saboda tanadin constitution ne kai procession ɗinka, amma procession dole ya zamanto akwai wasu haƙoƙi wanda za ka kiyaye, haƙoƙin wasu da za ka kiyaye. Saboda haka nan da sharuɗa da dukkan sharuɗa kana da wannan haƙƙi ɗin hatta na procession ya faɗa. Recently na ga shi Inspector General of Police a Ingila, wannan tafiyar da suka yi na kwanan nan bai wuce sati 2 ba, ya yi fira da BBC, wasu sun gani, ya ƙara tabbatar da wannan haƙƙi ɗin cewa 'yan Najeriya suna da haƙƙin, 'yan Shi'a a Najeriya suna da haƙƙin shi'ancin su, kuma raya abubuwan su na gida ba wanda zai tsangwame su. Haƙƙin kowa ne na ɗan Najeriya ne. Su abin da suke da matsala da shi ƙungiyar IMN. Sai ma ɗan jaridan ya ƙara tambayarsa, to su members na IMN, 'yan shi'an su in suka fito za su yi Shi'a, kuna da matsala? Ce ba mu da matsala da su ta shi.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ya ce a aƙida idan suka fito za su yi al'amuransu na aƙidarsu ta Shi'a ba abin da ya game da su, amma suka fito a matsayinsu na IMN, to mu a idan mu 'yan ta'adda ne, kuma za mu yi treating da su as 'yan ta'adda. Abin da ya faɗa kenan, wanda wannan ɗin ne muke son 'yan uwa shi ma su yi maganin shi ta yanda su 'yan ƙasa ne da sanin haƙoƙinsu. Ba buƙatar kuce-kuce da faɗace-faɗace da fito na fito da hukumomi. In ka san haƙƙinka, kai mu'amala akan haƙƙinka akan tanadin constitution, zaka yaɗa aƙidar ka yadda kake so, baka da matsala. Saboda haka ina kira 'yan ƙungiyar IMN gaba ɗaya da 'yan uwa duka su yi recognizing wannan haƙƙi din nasu, su kuma je zuwa ga wannan haƙƙi. Amma mu fa a nan Rasulul Azam ba ma jiran wani mutum, kamar yadda yake a sauran abubuwa muke yi, ba ma jiran wani mutum wurin exercise na haƙoƙinmu, za mu tafi da haƙoƙinmu. Sannan kuma akan abin da muke tafiya a kai, ko ka gane ko ka gane, wannan kuma ya rage na mutum. Amma dai mu muna ƙoƙarin mu yi bayani ma 'yan uwa, muna ƙoƙarin kuma mu yi bayani ma kowa. Amma dama Imamu Ali ya daɗe da gaya mana, ridan nasi gayatul la tudrak, yadda mutane wata manufa ce da ba a iya cin mata. Haka ne, idan ya zamanto kamar yadda mawaƙi yake cewa, shi ma Imam Hussein ya faɗa da nashi harshe ɗin, kamar yadda mawaƙi yake faɗa, idan ya zamanto tsakanina da Allah, wato alaƙar ta zamanto mai kyau ne, walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharab. Ya kai ci da ma a ce abin da ke tsakanina da kai ya Allah ya kyautata, in ya so tsakanina da duniya duk alaƙar ta suka kuce. Wa in sahha minka alwudd fal kullu hayyin. In dai har soyayya daga gare ka ta inganta, to kowa abin wulakantarwa ne. Inna alladhi fawqa turabi turabu, duk abin da ke doron ƙasa ai na ƙasar da ya ƙarshe, duk mutuwa za mu yi. Kwana nawa rage mana yanzu wannan jerin namu? Kwana nawa ne rage mu tafi? Wanda za su zo kuma responsibility su yana wajen su. Kowa yana da alhakin da ya hau kansa. Saboda haka muna kira kowa da kowa, 'yan IMN da wanda ba IMN ba, duk 'yan Shi'a, sai recognizing wannan haƙƙi. Sannan 'yan uwa na makaranta, za mu ci gaba da karatuttukan mu insha Allah. Duk Lahadin da nake nan za mu karanta a irin wannan haƙoƙi namu. 'Yan uwa, ranar 10 ga watan Ashura